بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci domin gabatar da wannan muhadara mai albarka a wannan masallaci namu na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Muna a 30 ga watan Muharram, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 6 ga watan 7, miladiya ta 2024. Kamar yadda sanarwa ta riga ta gabata, a duk ƙarshen wata, kamar yadda muka alƙawari, za mu ɗauki maudu'i wanda yake muhimmi domin mu tattauna a kansa, musamman abin da ya shafi matasanmu masu tasowa. To a wannan sati, a wannan ƙarshen wata, abin da muka ɗauka shine illolin shan kayan maye ga matasa. Za mu tattauna akan wannan insha Allah. Za mu yi magana akan abubuwa guda 1 zuwa 5 a wannan ɓangare. Na farko, za mu ji me ake nufi da shi kansa mayan, sannan za mu ji nau'o'in kayan mayan, sannan za mu ji abin da yake cutarwa da kayan maye suke haifarwa ga masu yin su, sannan za mu ji dalilai daga cikin Alƙur'ani da sunna akan haramcin shan kayan maye, sannan abu na ƙarshe za mu ji illoli da yake haifarwa shi wannan shan kayan mayen, musamman ga matasa da kuma wanda suke shan wannan kayan mayen. Insha Allahu, idan aka biyo mu, za mu tattauna wannan al'amura insha Allahu. Na farko, abin da ya kamata mu ɗauka shine a menene shi kansa almuskir ɗin da ake cewa, ma'ana shan kayan maye a larabci. Malamai suka ce almuskir jam'u muskirat, shine muskir ɗin shine jam'u muskirat, jam'insa. Wa hiya tutlaqu fil lugha ala kulli ma yughatti al-aql wa yukhrijuhu an dabi'atihi al-mumayyizati al-wa'iyya. Wannan shine abin da yake ake nufi da kayan maye. Shine ake ɗauka a cikin harshen larabci duk abin da zai lulluɓe, zai rufe hankalin mutum, ya fitar da mutum daga cikin hayyacinsa, ya fitar da shi daga ɗabi'arsa wacce yake iya bambance abubuwa. To wannan shine maye, duk abin da zai sa ka fita daga hayyacinka, ba ka iya tantance abubuwa ko fari ko baki, ba ka iya gane abin da kake ciki, ba ka iya ma'ana ba ka iya gane abin da kake aikatawa, to wannan shine maye. Za mu ji abin da yake nau'o'in wannan kayan maye, menene zai zamto maye a musulunci, kuma duk hukuncinsu ɗaya ne. Duk abin da ya zamto ya tafiyar da hankalin mutum, ya juyar da hankalin mutum, ya fitar da shi daga ɗabi'arsa ta asali wacce zai iya tantance abubuwa, ya iya gane abubuwa, ya iya abin da yake a cikin hayyacinsa. To duk abin da za ka sha ko ka shaƙa ko ka ci ko a yi maka allura ya sa ka fita daga cikin hayyacinka, ya zamto giya wannan sunansa. Ba wai asali ana ba mutane suna ɗauka cewa giya ita ce wacce za a sha a kwalba da sauransu, ba ita kaɗai ce giya ba. Za mu ji ƙa'idar da musulunci ya bayar akan ita wannan giya. To wannan shine abu na farko. Shi kansa kayan mayan, kamar yadda muka ji, duk abin da zai rufe hankalin mutum, ya tafiyar da hankalin mutum, ya fitar da shi daga ɗabi'arsa wacce take ta asali wanda zai iya tantance abin da yake faruwa a halin da yake rayuwarsa. To wannan shine kayan maye. Na biyu, nau'o'in wannan kayan maye. Wannan yana kasancewa akan ka'ida da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: kullu muskirin khamrin Wa kullu khamrin haram. Dukkanin wani kayan maye giya ne, kuma dukkanin giya haramun ce. Kamar yaya kenan? Giya tana iya kasancewa giya wacce aka sani a kwalba, ana zuba ta a kwalba a sha, mutum ya sha ya bugu, ko wacce ko burkutu, ko wacce za a dafa, ko wacce za a tsuma, domin ana yin tsimin giya da kamar da inabi da sauransu da abubuwan da ake tsimawa ya tsumu, sai ya yi kwanaki ko satuttuka sai a zo a sha shi, sai ya bugar da mutum. To wannan sunansu ɗaya. Duk abin da zaka sha ya bugar da kai, wannan sunansa giya. Ko da fara ce zaka tsuma ta ta yi sati 2 ko 3 ko wata guda dan ka sha ta bugar da kai, to wannan sunanta giya. Sannan addawa, ana amfani da magani wanda asali halal ne kamar totalin, Benylin da sauransu. Kaga maganin mura ne, to amma sai ake amfani da shi wajen shaye-shaye, sai mutum ya zo overdose ya shanya kwalba ɗaya ko biyu sai ya bugu, to wannan ya sha giya. Ɗaya suke da wanda zai sha giyar kwalba. An gane ko? Wannan shine magani. Ko kuma wanda za a haɗiya, akwai wanda ake haɗiya ka haɗiye shi ya bugar da kai, ko kuma akwai wanda ake yin allura, a maka allura dan ka bugu, ko wanda kamar cocaine, akwai wanda za ka shaƙa da hancinka sai ka bugu, wannan duk sunan su giya. To shine addawa, magani kenan. Sannan akwai alwars da suke amfani da shi kamar kashin ƙadangare ko kashin dabbobi da za a sa a tsumma a dinga shaƙa, a dinga shaƙa, mutum ya bugu. Ko kuma abin da za a amfani da shi na sholisho, shi ma a sa shi a cikin kyalle ko wani abu a dinga shaƙarsa, a dinga shaƙarsa da sauransu. Ko wani turare da za a yi amfani da shi mai bugawa, in ka shaƙe shi a hancinka za ka bugu ka fita daga hayyacinka. To wannan su ne nau'o'in kayan maye da sauransu dai wanda suna zuwa a zamanance. An kawo abubuwa iri-iri, ga abin da za a allura ake yi a yi mutum allura don ya bugu saboda musiba. To wannan shine nau'o'in kayan maye akan ka'idan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan abin da yake kayan maye sunansa giya, kuma dukkanin giya haramun ce a musulunci. Da duk abin da zaka auna akan wannan ka'ida, in dai zaka sha ya bugar da kai, ko ka shaƙa ya bugar da kai, ko a tsira ma allura ya bugar da kai, to wannan sunansa giya. Kuma za mu ji narko da hadis, ayoyi da hadisai da illoli da suke haifarwa. Wannan an maka sharar fage akan ka san ka'idar shi kansa kayan maye. Kaka ce ai baka shan giya, ba giya kake sha ta kwalba ba, ba sholisho kake sha ba, a'a wani magani kake siya na mura kana shan sa, wannan sunansa giya. Da wanda zai sha giya ta kwalba, da wanda zai sha maganin mura har ya bugar da shi, da wanda zai shaƙi koken, da wanda za a yi masa allura, da wanda zai haɗiyi ƙwaya, duk sunansu wanda ya sha giya. Kuma za mu zo mu ji menene hukuncin wannan a musulunci da abin da ayoyi suka faɗa. Na uku, cutarwar kayan maye. Malamai sun kawo abubuwa da yawa wanda za mu takaita duba da lokaci, za mu ba da misalai a ɗan haska akan cutarwar da kayan mayen suke kawowa. Na farko akwai adrarul kabd, ma'ana kayan maye yana kawo cututtuka na hanta, yana cutar da hantan mutum wanda yake shan kayan maye. Wanda yake shan kayan maye yana sa hantan mutum ta samu matsala. Na farko kenan. Na biyu, mishkilatil hadam. Akwai matsala wacce take ta narkewa abinci. Ana samun matsala wajen narkewa abincin da yake, saboda yana tattoshe wasu kafofi da hanyoyi da ya kamata ya digestion na abincin da mutum ya ci. To amma dalilin shan kayan maye, kamar misali a ɗauki taba, ko duk da taba wannan ita ma haramun ce taba, ko da ba ta bugar da kai za ta shiga cikin haramci. Saboda me? Malamai sun ce duk abin da ya zamto kamar yadda Allah yake cewa wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kada ku kai hannunku, kada ku kai kanku da hannayenku zuwa halaka. An rubuta a jikin kwalin sigari cewa tana cutar da rayuwar ɗan adam da matasa da sauransu. Kana shan wannan me yake da suna dukhan ɗin, hayakin da kake shaƙa, kake shaƙa, kake shaƙa, yana maka illa, yana kashe abin da yake huhunka da sauran kayan cikinka, yana tattoshe wasu kafofi. Dalili sai ka ga mutum, dalilin wannan kuma sai ka ga mutum ƙarshe ya zo yana ta aman jini, yana ta rashin lafiya, yana ta tari da sauransu. To kaga taba ita ma haramun ce, taba tana cikin haramci saboda wannan ayar da kuma abin da ya zamto wala tusrifu, kada ku yi barna, sayan taba barna ne.
Da ka siyi abin da yake amfani wanda za ka yi amfani da shi ya fi maka, ko ka ɗibi kuɗin ka ba da sadaka zai fi ma amfani, saboda duba da barna ce sai ta zamto ita ma haramun ce. To shan kayan maye yana cutar da mutum wajen narkewa abincinsa, ya samu matsala, sai ya dinga haifan masa da matsala wajen cin wannan abincin nasa. Na uku, akwai mushkilatun fil akal, yana haifar da matsala a cikin ƙwaƙwalwa. Kamar ɗazu na to daidai da magariba, dab da magariba bayan na to sai na ga wani yaro ya haukace, kuma na san shi da lafiyarsa kalau yake, saboda shan kayan maye, shan kayan maye, shan kayan maye yau da kullum har ya haukace, gashi ne yana ta yawo a cikin unguwa. To wannan kayan maye duk wanda yake sha ya san da cewa yana taɓa ƙwaƙwalwa, ko da baka shiga daji ba, ko da baka haukace ba, za ka dinga wasu abubuwan wanda ba na ɗabi'a 'yan adam ba. Yana taɓa ƙwaƙwalwa kayan maye. Ƙarshe ka ga an ka je da wanau da sauran asibituka irin wannan, za ka ga an kawo matasa da mata sun haukace, suna taɓa ganganu, kuma abin da ya haifi musu shine wannan shan kayan maye. Daga shan kayan maye mutum yana zaune lafiya, yana zaune lafiya, sai ga ya haukace. To a nan abu na uku shine shan kayan maye yana taɓa ƙwaƙwalwa. Na huɗu, yana ba da matsala a ido, yana haifar da makancewa ko a samu matsalar gani, mutum idonsa yana raguwa saboda shan kayan maye, shi ma yana taɓa ido. Sannan abu na biyar, a tasha'uhat al-khalqiyya, ma'ana yana canja abin da yake halittar ɗan adam. Kamar misali mai shan taba ko mai shan giya, za ga fatarsa tana ta lalacewa, kamar taba ɗin tana sa hannu ya yi baƙi, ƙafa ta yi baƙi, da leɓe ya yi baƙi da sauransu. Da dukkan abin da za ka sha ma, ko giya ce ko wata allura da za a yi maka, yana sa duk fatan mutum ta lalace. In ya zo tsufa, ya tsufa mara kyau, duk ya rakwakwaɓe. In ya yi hatsari jikinsa ma ka ga duk baya ɗinkuwa da sauransu. To irin wannan kayan maye yana haifar da matsala akan halittar ɗan adam, daga hannayensa, wani hannunsa ya shanye, wani ya samu matsala, ciwo ya fito masa, duk dai gashi nan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina miƙa godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Na shida, tulaqul izam, shan kayan maye suna abin da yake nannaɗe ƙashin mutum, sai ga mutum ya samu matsala, ƙasusuwansa duk suna rirriƙewa, suna nannaɗewa, suna samun matsala. Dalilin me? Shan kayan maye. Ala ayi hal, ana abin da ake so ka fahimta shine duk abin da musulunci ya hana ka alkhairi ne barinsa. Shi yasa aka ce kada ka yi. Inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghairillah. An haramta muku abin da yake almaitata mushi, waddama da jini, wa lahmal khinzir da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairillah da abin da ba a yanka shi da sunan Allah ba. Idan ka bibi waɗannan abubuwa gaba ɗayansu za ka ga cin su ko shan su illa ne. Kamar mushi, dabbar da ta faɗi ta mutu ta yi mushi, akwai cututtuka a jikinta. Wannan a taskiya ɗin da ake yi a yanka dabba jini ya fita, to dalilin fitar jinin wasu cututtuka suna fita suna kwaranyewa. To amma in ta yi mushi ka je ka ɗauka ka ci, sai ka ɗauki cuta. Sai musulunci ya ce kar ka ci mushi don kare lafiyarka da zamanka lafiya. Sannan jini shi ma kansa illa ne, in za a yanka dabba a tara a sha, wani yana haifar da matsala. Da kuma naman alade, kowa ya san alade dabba ce mai wacce take mai kazanta, kazanta take ci. Abinci baya ci sai wanda ya fara tsutsa, wanda ya lalace da bayan gida, abin da yake ci kenan. In ka ci zaka iya ɗaukar datti da sauransu. Sannan wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba, shi ma wannan kaga mushe ne kenan. To wannan shine wasu daga cikin Abin da yake cutarwa na shan kayan maye. Abu na gaba da za mu tattauna a kansa shine dalilai daga cikin ayoyin Alkur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haramcin shan kayan maye. Zan ba da ayoyi kaɗan daga ciki, za a ɗan haska ba lokaci, balantana a kawo wasu da yawa, sai dai a ɗan haska wasu ayoyi daga ciki wanda mutum zai iya koma ya bincika da kansa ya fitar da ayoyin da suke haramta shan kayan maye. A ɗabi'a ta ɗan adam ma ba sai an baka aya da hadisi ba, a karan kanka ka san cewa wannan abin da yake cutar da kai ne da lafiyarka, bai kamata ka sha shi ba. Aya ta farko wacce za mu bayar shine Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghda'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Cikin suratul ma'ida aya ta 95 zuwa ta, ko kuma aya ta 90 zuwa 91 a cikin suratul ma'ida. Allah yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, haƙiƙa giya, innamal khamru wal maisir kenan da caca, wal ansabu wal azlam, wannan kube da ake amfani da su na wanda ake caca da su, aka ce rijisun min amali shaitani, datti ne daga aikin shaitan, fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku ne sance su ko ku samu rabauta a rayuwa. Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir. Aka ce kadai shaitan yana nufin ya jefa adawa ne, gaba da kiyayya a tsakaninku a cikin shan giya da wannan cacar. Domin lokacin da mutum ya sha giya ba abin da ba zai iya yi ba. Idan ya je ya soki wani ko ya kashe wani ko ya raunata wani, to za a samu gaba da kiyayya dalilin wannan. Sannan kuma idan ya zamto caca shi ma kuka yi caca da wani ka cinye shi, za ku samu rigima da jin haushi. To shine an yuƙi a baina kuma al'adawata wal bagada, adawa da kiyayya fil khamri wal maisir. Sannan kuma yasuddakum an zikrillahi wa anis salah. Sannan caca da shan kayan maye suna hana mutum ambatan Allah da kuma sallah. Duk zaka samu mutum baya yin waɗannan abubuwa. Sai aka ce fa hal antum muntahuna, shin ba za ku bari ba? Sahabbai suka ce intahaina intahaina. Lokacin da aka saukar da wannan aya, suka shiga gidajensu, suka barar da tuluna da tukwane da mazubai na wannan giya, duk suka faffasa, suka ce mun daina mun daina ya Ubangiji. Da Allah ya ce fa hal antum muntahun, ba za ku daina ba, ba za ku daina ba, suka ce mun daina mun daina. To saboda haka kamar yadda aka san tarihin giya a da ta halatta ko ba za mu kawo wannan ba duba da lokaci, an san wannan. To saboda haka aya ta biyu Allah yake cewa yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima wa yas'alunaka ma idza yunfiqu zuwa ƙarshe. Aka ce ana tambaye kamar ya ma'aikin Allah akan ita giya da caca a cikin suratu Baqara kenan, aya ta 218 zuwa 219. Ana tambayar ka, sahabbai suna tambayar ka akan shan giya da kuma abin da yake caca. Sai aka ce qul fihi ma ismun kabir, ka ce a cikin su akwai zunubi wanda yake mai girma, caca da shan kayan maye. Wa ismuhuma, su aka ce wannan wa manafi'u linnas, akwai dan amfani kaɗan ga mutane. Shine dan amfani da zaka samu in caca ne ka samu kuɗi da sauransu na dan wannan lokaci. Kuma duk wanda yake shan giya baya gama da duniya lafiya, baya kyakkyawan ƙarshe. Duk wanda yake caca zaka same shi mutuwar wulaƙanci yake. Waɗannan mutane guda biyu ba sa kyakkyawar cikawa. Saboda haka sai aka ce qul fi ma ismun kabirun wa manafi'u linnas wa ismuhuma akbaru min nafihima. Amma saban su, zunubin su shi yafi girma fiye da wannan amfanin nasu. Ka je ka bincika tarihi zaka ga duk wanda yake irin waɗannan harkoki za ga ƙarshen sa baya kyau, baya samun kyakkyawar cikawa, husnul khatima baya samun wannan, sai dai su'ul khatima. Saboda haka akwai wanda aka ce da yawa a zamanin nan shekarun baya da suka wuce, wani bawan Allah ya je gidan da ake shan kayan mayen, bayan ya sha kayan maye ya sha giya da sauransu, ya taho akan babur ya yi hatsari akan hanya, kwakwalwarsa kansa ya fashe, kwakwalwar ta fashe ta fito, dalilin a nan ya rasu, ga maye ga sauransu. Akwai kuma wanda ya je ya sha giyar a gidan shan giyar, Allah ya karɓi ransa. Saboda haka wanda suke abokan shan giyar suka ce ba yanda za su yi da shi, Aka ɗauko shi akan jaki da sauransu aka yi shi gida, iyayen suka ci su mai da shi inda suka fito da shi, ba za su karɓe shi ba. Kaga wannan asara ce, Allah ka tsare mu. To saboda haka wannan shine abin da ake nufi, ayoyi guda biyu sun isa a bisa abin da aka haska. A cikin hadisi manzala yake cewa sallallahu alaihi wa sallam, kullu muskirin khamrin wa kullu khamrin haram. Dukkan wani kayan maye giya ne, kuma dukkanin giya haramun ce a musulunci. Man sharibal khamra fi dunya wa mata wa lam yatub minha wa huwa mudminuha lam yashrabaha fil akhirah, kamar yadda hadisi ya zo na Muslim. Aka ce duk wanda ya sha giya a duniya kuma ya mutu yana shan giyar bai tuba ba, yana dawwama akan shan giya har ya mutu, ɗabi'arsa ce shan giya har ya mutu akan wannan, to ba zai sha ta a lahira ba, ba zai sha giyar lahira ba. Wannan hadisin Muslim ya rawaito, tunda an ce akwai kogi wanda yake wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina, akwai kogi wanda yake na giya wacce take ma'ana abar daɗi ga masu shanta, wanda suka sha ta jin daɗi ne ita giyar lahira, ba irin ta duniya ba. La gaulun fiha walam ana yuzafun ko, saboda haka babu abin da yake hargowa da abin da yake maye a cikin ta. Wa ka'asan min ma'in ko, za su sha wannan abin da yake giya wacce take daga tataccen abin da yake ruwa. A to wannan shine aka ce wanda ya sha giya ta duniya kuma ya dawwama yana shan ta har ya mutu a kai, to ba zai sha ta lahira ba, kuma ta lahira ba irin ta duniya ba ce, mai daɗi ce. Hadisi na farko kenan. Hadisi na biyu, wani hadisin yake cewa kullu muskirin haram, dukkanin kayan maye haramun ne. Wa inna ala Allahi ahadan liman yashrab al-khamr an yusqiyahu min inatil khabal. Qalu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma dinatul khabal? Qala arqu ahlun nar aw asaratu ahlin nar. Wannan hadisi manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah yayi alkawari ga wanda ya sha giya, shine duk wani kayan maye da muka faɗa kan ka'idar ɗazu, duk abin da zaka sha ya bugar da kai, to Allah yayi alkawari ga wanda ya sha wannan, za a shayar da shi daga cikin dinatul khabal. Dinatul khabal, sahabbai suka ce menene dinatul khabal ya ma'aikin Allah? Sai ya ce shine gumin yan wuta, irin gumin da yan wuta ake kona su yake narkewa, wannan dagwala da yake fita daga cikin 'yan wuta in aka kona su, ana kona su, ana kona su, irin ruwan da yake fita daga cikin su shi za a ba masu shan giya a ranar lahira. Ko kuma aka ce a'a, asaratu ahlin na shine abin da yake ruwan ciwo na 'yan wuta, kamar misali in kurji ya fito maka ko irin ciwon nan ya riɓe yana fitar da jini da ruwa tare da ruwa, to irin su za a ba su masu shan giya a ranar lahira. Wannan hadisi kenan. Sannan a cikin wani hadisin mazala yake cewa man sharibal khamr lam tuqbal lahu salatu arba'ina sabahan. Wanda ya sha giya, da a ce mutum zai zo ya sha giya yanzu ko duk wani abin da yake na kayan maye, ba za a karɓi sallarsa ta kwana 40 ba. Idan ya tuba, fa in taba taba Allahu alaihi, in ya tuba Allah zai karɓi tubansa. Fa in ada, in ya sake koma bayan ya tuba ya sake shan giya, Allah ba zai karɓi sallarsa ta kwana 40 ba, amma in ya tuba za a karɓa. Sannan aka ce in ya sake koma karo na uku ya sha giya, ba za a karɓi sallarsa ta kwana 40 ba. In ya sake koma karo na huɗu ba za a karɓa, Allah ba zai yafe masa. Dan ya qabalu Allahu lahu salata 40 yawman fa in taba lam yatub Allah alaihi, lam yatub alaihi. Saboda haka in yayi na huɗu Allah ba zai karɓi tubansa. Kaga wannan babban hatsari ne. Yanzu ka zo ka sha giya ko ka sha abin da yake madadin giya din wanda za ka sha ya bugar da kai, to ka yi asarar sallar kwana 40, ba za a karɓa ba. Har sai ka yi an ebe sallah ka ta kwana 40 masu kyau daga ciki, ko kuma wanda za ka yi daga ranar da ka sha giyar za a fara lissafawa, gobe in kai sallah ba za a karɓa ba, jibi in kai sallah ba za a karɓa ba, gata in kai sallah ba za a karɓa ba, har sai an yi kwana 40. To daga nan watakila in ka tuba sai a ci gaba da karɓar sallarka. Me ya kai wannan musiba da hatsari? Saboda haka kaga wannan babban hatsari ne a rayuwa. Idan mutum ya mutu a wannan yanayi ya shiga uku. Wannan hadisin kenan. Sannan a ya zo a cikin wani hadisin da a cikin ƙarashin hadisin sai aka ce idan mutum ya sha giya har sau huɗu kamar yadda muka ji, To Allah ba zai karɓi tubansa ba, kuma ya yi alƙawarin sai an shayar da shi daga wani kogi na huwal khabal, na wannan tinatul khabal, wani kogi ne wanda za a shayar da shi daga ruwan ciwon wanda suke yan wuta. Wani hadisi Abi Dawud ya rawaito shi da kuma Nasa'i, hadisi ne da Tirmidhi, kuma hadisi ne wanda yake hasan. An gane ko? Wannan shine wasu daga cikin hujjoji da kuma dalilai akan haramcin shan kayan maye daga ayoyin Alkur'ani da kuma sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallam. Za mu takaita ana, za mu tafi ilal shurbi muskir. Za mu tafi illolin shan kayan maye, wace illa zai haifar maka a rayuwarka ta duniya da ta lahira shan kayan maye. Na farko, rashin imani. Duk mai shan kayan maye ba shi da imani, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Bukhari ya rawaito hadisi. Yace ba zai sha giya ba mai shan giya lokacin da yake shan ta yana mumini. Duk lokacin da mai shan kayan maye yake shan kayan maye ba mumini ba ne, ana zare imaninsa. Kamar yadda za mu ji wata ruwayar, imani kamar riga ce mutum yake sata da yake cire ta daga kansa, ya cire ya jefar da ita. To haka imani yake. Mai shan kayan maye lokacin da yake sha baya sha yana mumini, sai an zare rigar imani ya kuma babu imani. Ya kake tunanin in ya mutu a wannan yanayi na rashin imani? Saboda haka wannan shine na farko, zai rasa imaninsa mai shan kayan maye. Sannan kuma a cikin wata ruwayar aka ce shi imani kamar yadda manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, man zana aw shariba al-khamra naza Allahu minhu al-iman kama yakhla'u al-insanu al-qamisa min ra'sihi. Dukkan wanda ya sha yayi zina ko ya sha giya, kayan maye kenan, to Allah zai cire imani daga wannan bawan Allah kamar yadda mutum yake cire riga daga wuyansa, ya cire ta ya canza wata riga. To haka ake cire imani. Na farko kenan daga illar shan kayan maye. Abu na biyu daga cikin illoli na shan kayan maye shine la yajidu ra'ihatal janna. Mai shan kayan maye ba zai ji kanshin aljanna ba. Saboda me? Hujja kuwa shine hadisi ya tabbata, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna ra'ihatal janna la tujadu min masirati 500 amin wala yajidu rihaha, ma'ana wala yajidu rihaha akun wala mannanu wala mudminu khamrin wala abid watan. Wannan hadisi aka ce hakika kanshin aljanna ana fara jiyo shi ne daga tafiyar shekara 500. Tun daga tafiyar shekara 500 kake fara jiyo kanshin aljanna kafin ka je aljanna. Amma kuma ba zai ji kanshinta ba wanda yake mai saba wa iyayensa. Na biyu, mai gori. Na uku, mai dawwama shan giya a rayuwarsa, wanda ya dawwama yana shan giya har ya mutu a kai. Na hudun shine mai bauta wa gumaka. Waɗannan mutane guda huɗu ba za su ji ƙanshin aljanna ba, ballantana ma su shige ta. Kuma ana jin ƙanshinta ne tun kafin ka kai aljanna da tafiyar shekara 500. An gane ko? Saboda haka wannan illa ce, amma wanda ya tuba Allah zai yafe masa. Idan yau ka tuba ga Allah ka ce na daina, afallahu amma salaf wa man ada fa yantaqimu Allah. Allah ya yi afuwa akan abin da ya wuce, amma wanda ya sake koma sai Allah ya fushi da shi. Allah yana farin ciki da jin daɗi ga bayinsa wanda suke tuba. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirin. Allah yana son bayinsa masu yawan tuba, sannan yana son masu yawan tsarkaka. Wannan ita ce illa ta biyu. Sannan daga cikin illa ta shan kayan maye wanda mai shan wannan kayan mayen zai samu shine suqiya min hamimi jahannam. Min hamimi jahannam. Za a shayar da shi daga abin da yake tafashashen ruwa na wutar jahannama. Wanda yake shan kayan maye za a canja masa giyar da yake sha a duniya, to tafashashen ruwa za a bashi a ranar alkiyama. Hadisi ya tabbata, mazala yake cewa sallallahu alaihi wasallam, a ƙasamar rabbi bi izzatihi la yashribu abdun min abidi jur'atan min al-khamri illa sakaituhu min misliha min hamimi jahannam. Wannan hadisi annabi yake cewa Allah da kansa ya rantse da izzarsa. Allah ne ya rantsuwa da kansa ba.
Da izza sai rantse ya ce ba wani bawa daga cikin bayina da zai sha giya a duniya, ko da makwarwa ɗaya ce na wannan giya ɗin, face sai na shayar da shi da kwatankwacin wannan giyar da ya sha daga abin da yake tafashashen wuta, tafashashen ruwa na wutar jahannama. Kamar misali a ce ka sha kofi ɗaya na giya, to a ranar kiyama kwatankwacin kofi ɗaya na tafashashen ruwa daga wutar jahannama za a shayar da kai. In ka sha duro guda za a shayar da kai, in ka sha duro 10 za a shayar da kai. To haka abin yake. Wannan Allah ya rantse da kansa zai shayar da masu shan giya wannan tafashashen ruwa. Illa ta huɗu daga cikin shan kayan maye shine li'inu sharibuha, lu'ina sharibuha wa saqiha. Allah an ci wanda yake mai shan giya da wanda yake shayar da giya ɗin. Ko da ba ka sha, to kai ma kana cikin la'antar Allah da giya, ko kana ba da ita wasu sha. Kamar sigari ce, wanda yake siyarwa da wanda ya sayar da wanda ya sha da wanda ya dakwanta duk ɗaya ne, da wanda zai sha da wanda zai siya. Ita ma giya ɗin, duk wani kayan maye wanda yake sai da shi, kamar da za mu ji hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa lu'ina al-khamru bi ainiha. Allah an ci giyan a karan kanta, ita kanta la'ananniya ce giyar, Allah ya la'ance ta. Wa sharibuha, da mai shanta Allah an ce shi. Wa saqiha, da wanda yake shayar da ita zai ba mutane giya su sha, Allah an ci shi. Wa bai'uha, da mai sai da ita, Allah an ci shi. Wa mubta'uha, da mai sayanta, Allah an ci shi. Wa sharibuha, da mai shanta. Sai wa mu'tasiruha, da wanda yake mai tace wannan giyar, wanda yake hada giyar ya tace ta ya kera ta ya waye, shi ma Allah an ci shi. Wa hamiluha, da wanda yake dakwanta, yake ɗaukar giyar ya yi dakwanta, in mai abin hawa ne ya san giya za a kai, kamar mai adai sau ko mai mota ya san giya ce a cikin kwalaye ya ɗauka ya je ya kai, to Allah ya la'ance shi. Hukuncin su ɗaya da wanda ya sha wannan giya, ko da baka sha ba, tunda ka yi ta'awun alal ismi wal udwan. Saboda haka wa hamilu hakinan. Sannan wa mahmulatu wal mahmulatu ilai, da wanda aka kai masa wannan giya shi ma Allah ya la'ance shi. Wa akilu thamanuha, da wanda ya ci kuɗin giya. Kaga duk wannan an tattara gaba ɗaya la'ana ce gaba ɗaya ta giya gaba ɗayanta. Allah baya so, ya haramta ta. Allah an ci giyar kanta, Allah an ci mai shanta, mai shayar da ita, mai sai da ita, mai sayanta, wanda yake tace ta, da wanda yake dakwanta, da wanda ake kaiwa, da wanda yake cin kuɗin wannan giya. Wannan shine illa ta huɗu daga cikin illolin abin da giya take haifarwa ko kuma shan kayan maye gaba ɗayansu a bisa ka'idar kullu muskirin kamri. Kaka ce sai giya kawai, wannan ana magana akan duk abin da zaka sha ya sa ka maye sunansa giya, ko da ba giya ce ta kwalba ba. Wannan hadisin yana magana akan duk abin da zaka sha ya sa ka maye, Allah an ci wannan abin da ka sha. Sannan kai da kake saiwa Allah an ce ka, da wanda yake shayar da abun, da wanda yake sai da abun, da wanda yake ba da kyauta abun, ko wanda yake dakon abu. Wannan ita ce illa ta huɗu. Sannan illa ta biyar, adamu iyadatihi wa taslim alai, rashin zuwa duba shi idan ba shi da lafiya da yi masa sallama. Wannan yana daga cikin abin da yake haifarwa da mai shan kayan maye, in ya rashin lafiya ba za a je a duba shi, sannan ba za a yi masa sallama ba, dan a nuna illa abin da yake. Amma kullum ga wanda yake kasan giya yake sha ko kayan maye yake sha, ka dinga zuwa wajensa, ko in ya rashin lafiya ka je ka duba shi, ko in ka gan shi kai masa sallama, kada kai masa sallama, dan ya gane cewa halinsa ake ki ba wai shi ake ki ba. In ya rashin lafiya ka aje a duba shi, in an gan shi ka a masa sallama. To shine ya zo hadisi ya zo akan hakan, hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu an kala ya ce la ta'udu shurabal khamr idza marid, kada ku ziyarci mashaya giya idan suka yi rashin lafiya. Shine duk wani mai shan kayan maye in ya rashin lafiya kaka je ka duba shi, saboda illar wannan abin da yake sha. Cikin wani hadisin aka ce la tujalisu shurabal khamr wala ta'udu mardahum wala tashhadu janaizahum wa inna sharibal khamr yaji'u yawmal qiyama muswaddan wajha mudli'an lisanahu, sai aka ce ala sadrihi yasilu la'abuhu yaqzaruhu kullu mar'ahu wa arafahu annahu sharibul khamr ko sharibu khamri. Saboda haka aka ce Kada ku zauna da masu shan giya, kada ku zauna da masu shan kayan maye. Duk wani wanda ka san mai dan maye ne, yana shan kayan maye, bai kamata, bai halarta ka dinga zama da shi ba. In dai ba wa'azi za ka yi masa ba, ba shawara za ka ba shi ba, za ta iya ritsawa da kai ma a duniyance. Yan sanda sun zo kamu ko yan drugs zo su hada da kai, kaga ka cuci kanka. Da baka je wajen ba za a kama ka ba. Wataƙila in ta zo tsoye a karya ma kafa a lokacin, a jefa ka a mota, kaga ka cuci kanka a duniyance kenan. Sannan a addinance bai halatta ba ka zauna da wanda yake shan kayan maye ku dinga zama waje ɗaya, ka kyamace shi. Duk wani mai shan kayan maye kada ka ziyarce shi, ma'ana kada ku ziyarci marasa lafiyansu, kada ku halarci jana'izozinsu. Mai shan kayan maye, kaga wannan illa ce. Ka mutu a ce kowa ya ki zuwa jana'iza, ka shiga uku. Mutum 40 aka ce musulmai masu imani in suka yi maka sallah an baka ceto, an yi cetonka daga wuta. Amma kowa ya noke ya ce ai wani dan giya ne, wani mai shan kayan maye, ni ba zan je jana'izarsa ba, ai mutum ya shiga uku. Ko wannan ya sa ka daina shan kayan maye. Aka ce kar ka je jana'izar mai shan kayan maye. Sannan domin shi mai shan kayan maye zai zo a ranar alkiyama fuskarsa ta yi baƙi kirin a ranar alkiyama, mudli'an lisan, harshensa ya zazzago akan kirjinsa, harshensa aka zazzago masa da harshensa, yasilu la'abuhu, sannan yawunsa yana ta kwarara, yana ta kwararar da yawu, yana ta kwararar da yawu. Haka zai zo a ranar kiyama. Duk wanda ya gan shi sai ya kyamace shi a ranar kiyama saboda kyama da wari da sauransu, saboda wannan abin da ya a duniya na shan kayan maye. Kuma wannan shine mai shan kayan maye, an gane ko? Wannan shine illa ta biyar. Illa ta shida shine za a tattara masu shan kayan maye a cikin wutar jahannama a ranar kiyama su tattauna da junansu, kamar yadda hadisi ya zo aka ce ma min qaumin ijtama'u ala muskirin fi dunya illa jama'ahumullahu fin nari. Ba wasu mutane da za su dinga taruwa suna ƙungiya suna daba a duniya, a ce ga ƙungiya wani waje da suke laɓewa ko suke laɓewa suna shan kayan maye, to Allah yana sanar da ku masu shan kayan maye. Duk wani waje da za ku je ku buya, to Allah zai haɗa ku gaba ɗaya masu wannan shan kayan maye a ranar kiyama a cikin wuta. Fa yaqulu ba'duhum ala ba'din la, sai suka ce fa yaqulu, aka ce a cikin hadisin fa yaqulu ba'dhum ala ba'din la yatalawamuna, wani sashi daga cikin su sai ya ce wani sashi, suna masu zargin juna. Aha, yaqulu ahaduhum la yaqulu ahaduhum lil akhar li fulan la jazakallahu khairan anni, la jazakallahu anni khairan. Sai ya ce Allah kada ya saka maka da alkhairi, kai dai Allah ya wadanka, ka cuce ni. A fa anta allazi awrattani hadha almawlid, kai ne wanda ka gangaro da ni ka kawo ni wannan waje gashi da nake ciki, Allah ya tsine ma, kada Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya wadanka, Allah ya la'ance ka. Haka za su dinga tattauna, wannan ya la'anci wannan, wannan ya zagi wannan, ya ce kai ko koya min ma shan kayan maye, ba zan taɓa yafe ma ba, ba zan taɓa yafe ma ba. Haka za a tattara su su ta wannan. To daga ƙarshe sai a saka su a wuta. Haka shi ma ɗayan zai gaya wa ɗayan, haka shi ma ɗayan zai gaya ɗayan. To kaga wannan illa shine illa ta shida, za a tattara masu shan kayan maye a cikin wutar jahannama. Ta bakwai shine la yaqbalu Allahu minhum salatan wala sauman wala hajjan. Mai shan kayan maye ba za a karɓi sallarsa ba, ba za a karɓi azuminsa ba, ba za a karɓi aikin hajjinsa ba. Saboda me? Hatta ya tubu, har sai sun tuba. Fa in tabu qabla al-mauti, idan suka tuba to za a karɓi tubansu kafin su mutu kenan. Amma da zarar sun mutu duk sun yi asara wannan, ba za a karɓi sallarsu ba, za a karɓi azuminsu ba, ba za a karɓi aikin hajjinsu ba. Domin duk wanda ya mutu yana mai shan kayan maye, haƙƙi ne akan Allah ya shayar da shi bi kulli jur'atin yashrabuha fi dunya min sadid jahannam. Duk wata makwarwa ɗaya da ya sha ta giya, to Allah haƙƙi ne akan sa, ya ɗora kansa cewa sai ya shayar da shi daga abin da yake tafasasshen ruwa na wutar jahannama. Za a shayar da ma'abocin wannan shan kayan maye a duniya kenan. Wannan su ne wasu daga cikin abubuwa guda bakwai wanda suke suna haifarwa na illoli ga mai shan kayan maye. Kafin mu zo gaba ta ƙarshe, ala ayi hal abin da ake so a nuna anan shine an taƙaita ne gaskiya. A cikin littafai, idan ka koma cikin Al-Kaba'ir na Imamu Zahabi ya kawo, in ka koma cikin abin da yake babul khamr, kabiratu da yake kawo kabiratu ula, kabiratu saniya, Za ka ga kissoshi da aka kawo da ayoyi da hadisai cikakku akan me illar shan kayan maye. Ya faɗaɗa bayani sosai, ya kawo narko da ban tsoro. Wanda yake so ya je karanta zai ga abin da yake na cikin wannan abubuwan da muka kawo da ma wasu wanda ba mu kawo ba. Nan a taƙaice aka bayar duba da lokaci. Abu na takwas daga cikin illolin da kayan maye suke haifarwa, an rawaito cewa duk masu shan kayan maye za idan suka zo siraɗi a ranar alkiyama da Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, kowa sai ya bi ta kan siraɗi. In dai kana so ka shiga aljanna to sai ka wuce ta kan wannan siraɗin. Jisrun fi jahannam aka ce, wata gada ce a kan wutar jahannama, ƙasan wutar, a ƙasan jahannama ce. Aka ce sili ya fi silin gashi, silin gashi ya fi shi kauri, sannan kuma kaifi ne da shi wannan siraɗi ɗin. Kowa dole ne, wajibi ne, kana hatman ala rabbika, ma'ana kana ya zamto hatman, wajibi ne akan kowa sai ya wuce ta kan wannan siraɗi zai shiga aljanna. Aka ce wani kaman kiftawa ido zai wuce, wani kaman walƙiya, wani kaman gudun doki, wani kaman gudun abin da yake saurin mutum, wani kuma sai ya zo makadudin, ma'ana makadudin najin. Zai zamto a kowanne zai zamto ƙwarangwal, komai sai ya zabtare kalalif. Akwai kalalif a ƙarƙashin wannan siraɗin, suna jan naman mutane, suna ta zabtare namansa ƙugiyoyi, har sai an maka ƙwarangwal da ƙyar wani zai sha sai ya tsallake siraɗi. Daga nan za a ce je shiga cikin ma'ul haya, wani ruwa ne, ruwan rayuwa ake ce masa, fari ne tas, ya fi madara fari. Idan ya shiga yi wannan wanka sai ya dawo komai nasa ya manta da duk wata azaba da musiba da ya shiga, sai ya shigar da shi aljanna. Wasu kuma daga ciki sun fara tafiya, sun fara tafiya, sun zo tsakiya, sai wannan kalalib ɗin ƙugiyoyi sai ta zargo mutum, sai ta jefa shi wutar jahannama. Shikenan ƙarshen sa kenan wutar jahannama. To saboda haka aka ce masu shan giya, masu shan kayan maye, idan suka zo wannan siraɗi ɗin, zabaniyawa daga cikin mala'iku za su wabce su, su ma'ana su fusge su daga kan wannan abin da yake a siraɗi ɗin, sai su jefa su cikin wani kogi da ake ce masa kogin wannan ruwan da yake tafashashen ruwa, wanda sai sun sha, sun sha, sun sha, sun sha gwargwadon abin da suka sha na wannan giya ɗin a duniya. Sannan kuma za a tsame sai a tsame su. Kuma malamai suka ce lau, ma'ana aka ce lau anna tilkal shurba tusabbu minas sama la aharaqatis samawatu min harriha. Aka ce da za a kwararo wannan ruwan da ake shayar da 'yan wuta masu shan giya, za a kwararo shi daga sama, to da sammai da ƙasa sun ƙone saboda ma'ana tsananin zafin wannan ruwan. Wal yaz billah. Wannan ruwan da za a ba masu shan kayan maye, da za a kwararo shi tun daga sama ya to duniya, ya to duniya, ya to duniya, to da sammai gaba ɗaya sai sun ƙone, da ƙasa duk sai sun ƙone saboda tsananin zafin wannan ruwa da za a bawa masu shan kayan maye. Abu na tara daga cikin illolin shan kayan maye shine aka ce ya zo a cikin daga Fudail bin Iyad. Aka ce wata rana shi Fudail bin Iyad, wannan kissa ce mai ban tsoro, aka ce da ya je a wajen wani bawan Allah, to da ya je wajensa bai da lafiya kuma ya kusa mutuwa, yana gargara, mutuwa ta kusa cin masa. To sai ya dinga laƙana masa kalmar shahada, tunda an ce laƙinu mautakum la ilaha illallah. Mamatan ku wanda kuka ga kun tabbatar da cewa ya kusa mutuwa, sai a dinga cewa wani ka ce la ilaha illallah, wani a dinga laƙana masa. In aka dace sai ga mutum ya faɗi kalmar shahada ya cika da ita. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah da khalal janna. Wanda ya zamto ƙarshen kalmarsa ita ce la ilaha illallah, ya shiga aljanna, ya riga ya shiga aljanna insha Allah. To saboda haka wani zai iya faɗa, wani kuma ba zai iya faɗa ba saboda harshensa ya kare, ya faɗa a zuciyarsa ba damuwa dan bai faɗa ba. Saboda haka yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da wanda suke masu imani da tabbataccen zance a rayuwar duniya da lahira, ita ce la ilaha illallah. Tun a duniya suna yawaita la ilaha illallah, la ilaha illallah, sannan sun zo mutuwa za su faɗa. To shine Fudail bin Iyad ya zo wajen wannan bawan Allah da yake gargara, wafati ya zo masa, ya dinga laƙana masa kalmar shahada, yana cewa wani ka ce la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah.
Amma wannan bawan Allah ya kasa furta la ilaha illallah. Yana ta maimaita masa, yana ta maimaita masa, yana ta maimaita masa. Daga ƙarshe ya ce kai dakata, ba zan faɗi wannan kalmar ba. Kana ɓata kanka lokaci ne, ba zan faɗa ba. Saboda haka sai ya fita ya ce na barranta ga gare ka, kai canka wannan bawan Allah, ba ni ba kai. Shi Fudail bin Iyad ya fita. To saboda haka wata rana bayan wasu lokuta sai Fudail bin Iyad ya kwanta, sai ya mafarki. Sai aka nuna masa wannan bawan Allah a cikin mafarkinsa. To da ya gan shi cikin yanayi mara kyau da azaba, ya ce ya na ganka kuma cikin wannan yanayi mara daɗi? Sai ya ce to ai abin da ya sa ka gani cikin wannan azaba da musiba shine a duniya na kasance ina wata rashin lafiya ne, kuma duk shekara aka ce in dinga shan giya, duk shekara sai na sha giya, duk shekara sai na sha giya. Dalilin wannan na kasa furta kalmar shahada lokacin mutuwata, dalilin wannan. Kuma gashi bayan na mutu kuma azabar da ka ganni an nuna maka ita a cikin kabari, amma na a cikin baccinka, irin wannan musiba da nake ciki abin da ya haifar mun kenan, shan kayan maye. Saboda haka mahallin shahada a nan abu na tara abin da yake nuna ma shine kalmar shahada tana wahala wajen faɗa ga masu shan kayan maye. Duk wanda yake so ya cika da kalmar shahada da imani to ya guji shan kayan maye, kamar yadda muka faɗa, duk wani abin da zai sa shi ya sanya shi ya yi maye ko ya sanya shi daga cikin hayyaci, ya fita daga hayyacinsa, ko wanda ake shakawa, ko wanda ake sha, ko wanda ake haɗiya, ko wanda ake yin allurarsa, ko wanda ake tsotsa, duk wannan sunansa kayan maye kuma sunansa giya, haramun ne a musulunci. Saboda haka a nan Fudail bin Iyad aka nuna masa wannan bawan Allah gashi a zahiri da ya zo ya ce wani ka ce la ilaha illallah, wani ka ce la ilaha illallah, ya kasa, ba inda bai ba. Da ƙarshe ya ce ba zan faɗi wannan kalma, ya fita. Bayan ya fita wannan bawan Allah ya mutu. Da ya mutu shine ake nuna masa ga abin da ya same shi a cikin kabarinsa, gashi an tashi a cikin kabarinsa musibar da yake shiga. Saboda haka ala ayi hal saƙon da ake so a isar a nan shine dukkan wani wanda yake shan kayan maye, mace ko namiji, yaro ko babba, daga yau ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba gaba ɗayan ku ya ku mu'mine zuwa ga Allah. Ba abin da yake girma ga Allah madaukakin sarki, duk girman zunubi kowanne iri ne, in ka ce Allah na tuba, Allah zai yafe ma. Kamar yadda muka ce a karanta aya ɗazu, inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Mataki na farko kenan. Mun tattauna da irin masu shan kayan maye da yawa, na tattauna da su, na kirawo su, na ba su shawarwari. Daga cikin shawarar da nake ba su shine na farko, mutum mai shan kayan maye ya ji tsoron Allah ya daina. Wannan abun haramun ne, Allah ya haramta, annabi ya haramta. Sannan ya yi ƙoƙari ya daina. Na biyu, duk inda ake shan wannan kayan mayen ya daina zuwa. Na uku, abokan da suke shan kayan mayen ya yanke alaka da su, kai ya sake abota da su, ya yanke, in waya ce ma ya goge lambobinsu, ya daina zuwa. Amma in dai aka ce ya tuba ya sake haɗuwa da su, za su sake jansa ya koma. In yana waya da su za su ja kansa ya sake jansa ya koma cikin wannan shan kayan maye. Ɗaya daga cikinsu wanda nake tattauna da shi yake ce mun bayan ya daina, yake cewa to amma illa shine ya riga ya saba da kayan maye. Ina ba da haƙuri in yana ji na wasu a wannan abin da ya sa zan faɗa shine dan ya zamto izina ga sauran wanda suke ba su fara ba ko wanda suke yi. Sai ya ce in dai lokacin shan kayan mayen nasa ya zo, sai ya ji ciwon kai, sai ya ji kamar ya je ya sha, sai ya ji kamar ya je ya sha. Saboda haka na ce masa ya daure, zai daina ji wata ran. Yau da kullum, yau da kullum abin da ka saba da shi za ka daina insha Allah. Da haka dai haka dai ake ta turawa. Sannan idan gari ne ma ɓatattu a garin gaba ɗaya ya ɓaci da shaye-shaye, sai ya bar garin, a ɗauke shi daga wannan garin, a canja masa wani mazauni. Sai ka ga ya haɗu da mutane na ƙwarai, ya zama na ƙwarai. Saboda hadisin wancan mutumin da ya kashe mutane 99 nan, aka ce ya je ya tuba. Bayan abin ya dame shi, ya kashe mutum 99, sai ya je lalibe, sai ya ga wani mai bauta a cikin kogo. Sai ya ce masa zan iya tuba kuwa, na kashe mutum 99? Sai ya ce ai wannan zunubin mai girma ne, ba za ka iya tuba ba. Sai ya ce to shikenan, sai ya haɗe da shi, sai ya kashe shi, mutane guda 100 kenan. Bayan kwana biyu abin ya dame shi, sai ya yi ta lalibe, ya yi ta lalibe inda zai samu wanda zai bashi fatawar tuba. Sai ya samu malami mai ilimi, ya ce malam na zo da fatawa, zan iya tuba akan mutane guda 100 da na kashe? Sai ya ce wa zai shiga tsakaninka da ubangijinka, za ka iya tuba, amma shawarar da nake baka, ka bar wannan ƙasar taka da wannan garin naka, Ka bar abokan da kake tarayya da su ka tafi can wani gari. Sai kwatanta masa wani gari, ya ce ka je can ka tuba, ka yi mu'amala da mutane na ƙwarai, za ka gyaru, za ka tuba. To saboda haka sai ya kama hanya don ya tafi ya je ya tuba a wannan ƙasa. Yana cikin tafiya a hanya, tsakiyar hanya sai Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya ɗauki ransa. Saboda haka sai ga mala'ikan rahama, ga mala'ikan azaba, wannan yana cewa nawa ne, wannan yana cewa nawa ne. Mala'ikan azaba ya ce ai bai taɓa aikin alkhairi ba a rayuwarsa sai sharri, don haka wuta zan tafi da shi. Na rahama ya ce a'a, niyyarsa mai kyau ce, niyyar tuba ya bani in tafi da shi aljanna. Suka yi ta rigima, sai aka turo mala'ika a siffar ɗan adam aka ce musu hukunci. To sai ya ce abin da nake so da ku, ku lissafa daga ƙasar da ya taho da wacce zai je, wacce ya fi kusa da ita. Sai aka lissafa kirjinsa ne ma shiga ƙasar da yake so ya isa, sai aka ɗauke shi aka kai shi aljanna. Dalilin wannan. Wata ruwaya ma aka ce ƙasar ce aka yi Allah ya mata wahayi aka ce matso kusa da shi, saboda niyyarsa mai kyau, ya yi niyyar tuba. Saboda haka sai aka ce ta matso, saboda haka sai Allah ya masa rahama dalilin wannan. Kaga mutum 99 ya kashe zuwa 100, amma da ya yi niyya mai kyau kuma bai ma tuban ba, a'a ya yi tafi inda zai tuba, Allah ya karɓi tubansa. To saboda haka duk wanda yake shan kayan maye yana da dama ya tuba, ko da shekara nawa ya ɗauka yana yi zai iya tuba. Sannan abin da ya kamata ya lura da shi shine ya kiyaye sallolin farilla a cikin jam'i. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sallolin farillai suna hana alfasha da munkari. Duk wanda yake yin sallah yanda ya kamata, yanda ake so a musulunci, tun daga tsarkinsa ya kiyaye tsarki, alolarsa ya yi yanda sunna ta koya, sallah ya yi yanda sunna ta koya, to zaka ga baya tana hana shi alfasha. Amma wanda za ga yana sabo yana sallah, to sallah akwai matsala. Tun daga tsarkin sallar da alolar sallah ka je ka bincika, a yi maka gyara, ka nemi malami ya koya ma yanda ake tsarki da yanda ake alola da yanda ake sallah. Don haka wannan sallar taka da kaga ba ta hana ka alfasha da munkari, to akwai matsala a cikinta. Amma hakikanin sallah ingantacciya za ta hana ka shan kayan maye. Ka lura da sallah, sannan a yawaita azumin nafila, shi ma yana dasar da abin da yake sako, yana karyar da zuciya, yana ƙara tsoron Allah. Kamar yadda Allah yake cewa kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Azumi yana sa tsoron Allah, yana ƙara tsoron Allah. Duk wani mai sako ya yawaita yin azumi, za ga Allah ya sa masa tsoron Allah a cikin zuciyarsa, da ya yi ƙoƙari ya daina wannan saɓon. Sannan abin da ya kamata shine mai shan kayan maye ya daina zaman banza, ya dinga zama shi kaɗai a ɗaki ko a wani waje, ya yi ta tunani tunani na banza. Saboda haka dalilin wannan tunanin sai shaiɗan ya ce je ka sha kayan maye, ko da ba ka yi. In kana zaune kai kaɗai zugum kana yawan zama a ɗaki, to shaiɗan zai tarya maka je kai sata, je kai zina, je ka sha kayan maye. Ba a son zama mutum tsuru a ɗaki shi kaɗai, ka dinga shiga cikin mutane, musamman mutane na ƙwarai, da zuwa masallaci da sauransu, da wajen karatu. Wannan yana sa a samu maganin komawa cikin shan kayan maye. Sannan a dinga matakin da ya kamata su ɗauka shine komawa makaranta, shi ma wajen karanta alƙur'ani da ayoyin alƙur'ani da sunna ta manzon Allah, sa hadisai kenan, da karanta sira ta magabata, yana karyar da zuciya. Wannan shi ma yana gyara ɗabi'un bawa. Idan mutum ya zamto yana zuwa yana ɗaukar karatun alƙur'ani, yana karanta hadisai, duk zai ji abin da manzo Allah ya faɗa, ga irin tarihin magabata na ƙwarai da kuma irin abin da aka karanta na masu saban Allah, duk ana karanta masa. To sai ya ga zuciyarsa ta karye, ya ji tsoron Allah, sai ya manta da wancan ɗabi'un nasa na farko da yake yi. Sannan abin da ya kamata kuma mai shan kayan maye shi ma ya ɗauka shine ya yi sana'a, ya daina zaman banza, ya samu wani abu wanda zai shagaltar da shi. Kamar yadda muka yi magana da wani, shi ma ya ce shi yanzu abin da yake yi shine tun daga sassafe in ya je makaranta ya dawo, to in ya dawo daga makaranta sai ya tafi wajen sana'arsa, sai dare zai dawo, bai ma haɗu da abokan ba, bai je inda ake ma shan kayan maye balantana ma yi, to sai ya manta da wancan ɗabi'a ɗin. To yana da kyau daga cikin matakin da za a ɗauka shine shagaltuwa da wani abu, ko dai sana'a ko karatu, yana hana shan kayan maye shi ma wannan insha Allah cikin ikon Allah. Sannan abin da ya kamata shine na kusan ƙarshe, wanda duba da lokaci ya riga ya cin mana, shine a yawaita istighfari da salatin annabi da zikirin Allah gaba ɗaya, akan ka'ida inda Allah yake cewa ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Hakika da ambaton Allah zukata suke samun nutsuwa. Ambaton Allah iri-iri ne, karatun Qur'ani ambaton Allah ne, salatin annabi ambaton Allah ne, istighfari ambaton Allah ne. Ka je ka karanta maganar da malamai suka faɗa akan istighfari kansa.
Me yake haifarwa? Malamai sun yi bayani, sun yi littafai akan istighfari, abin da yake janyowa. Ibn al-Qayyim ya kawo. Za mu zo insha Allah wani lokacin za mu ɗauki lakca akan shi falala istighfarin da menene kansa istighfarin. Sannan a salatin annabi yana daga cikin manya-manyan ibadu. Mai salatin annabi zai yi arziki, mai salatin annabi za a yafe masa zunubansa, mai salatin annabi Allah zai sa duk wani laifi ya daina, mai salatin annabi za a biya masa bukatunsa. Akwai malayinul hasanat da wani littafi da aka rubuta, miliyoyin kyawawan ayyuka da masu salatin annabi suke samu. Ka je ka karanta shi, za a ga abin da salatin annabi yake janyowa. Shi ma yana sa ka yawaita salatin annabi, ka yawaita istighfari, ka yawaita la ilaha illallah da subhanallah, alhamdulillah, duk wani zikirin Allah yana sa zuciya ta samu nutsuwa insha Allah. Wannan shine a taƙaice. Sai duba, sai kuma idan Allah ya kai mu muhadara ta gaba da rai da lafiya, Allah ya kai mu ƙarshen wata, za mu sake ɗauka wani maudu'i, sai mu tattauna akan sa insha Allah. Da fatan dai abin da muka karanta ya isar da saƙon da ake so a isar, musamman ga wanda yake cikin wannan harka ko yake burin shiga, ko wanda kuma yake yana da sha'awar wannan. To ga irin abin da aka faɗa. Wannan fa kaɗan ne a cikin dubu aka ɗauko daga cikin narko na ayoyi da hadisai. Kamar yadda na gaya muku, za ku iya koma cikin kaba'ir da sauran littafai ku karanta. Za ka tsorata da yawa sosai, za ka firgita in ka karanta abin da aka kawo a kan wannan shan kayan maye da kanka, ba sai an cika dina. Saboda haka mutane a kiyaye, a yi ƙoƙari a daina. Duk abin da ka tuba Allah zai yafe maka duk girmansa. In ka ce Allah na tuba daga yau na daina, taubatan nasuha, tuba wanda yake na gaskiya, to Allah yana maraba da wannan kuma yana farin ciki akan masu tuba. Na farko a samu annadamu alama fata, nadama a bisa abin da ya riga ya gabata na zunubi. Kai nadama, an nadamatu tauba, ita nadama din ta tuba ce. Ka yi sako ka ji abin ya dame ka, ya dame ka, wannan alama ce ta tuba, shi kansa wannan tuba ne. Sannan wa Allah yauda ila zambin fi ma baqiya min umrihi, fi ma baqiya alayhi min umrihi. Sannan kada ya sake koma zuwa ga aikata wannan saban cikin abin da ya saura na daga rayuwarsa. Wa an yatrukal masiya fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Sannan ya bar wannan saban a cikin lokacin da yake yin wannan saban, in yana cakuduwa da wannan saban. Wala ya kula hatta ya dini Allah, kada ya ce ai mu sai Allah ya shirye mu, ku rabu da mu, in Allah ya za mu shiryu, za mu shiryu ko kakka faɗi wannan. Ka tuba a wannan lokacin, ta iya yiwa daga kana tuba ka mutu, sakan ɗaya ba za a ƙara ba. To don haka in mutum yana sabo a daidai lokacin da yake sabon ya ƙoƙari ya tuba. Wa ya gaya ma za ka kai gobe ko? Idza amsayta fala tantazir sabah wa idza asbahata fala tantazir masa. Ibnu Umar yake cewa idan ka kai safiya kakka jira cewa fa za ka kai yammaci, idan ka kai yammaci kakka jira cewa kana da tabbas za ka kai safiya. Ba tabbas, ba wanda ya san lokacin da zai mutu. Wa ma tadri nafsun ma za ta gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wata rai bata san me zai faru gobe, sannan wata rai bata san menene a wacce ƙasa za ta mutu, a wane yanayi za ka mutu ba. Saboda haka sai ya zamto ma'ana ku yi shiri ga mutuwa, ko yaushe za ta iya zuwa muku, ko kana aikin sabo ko kana aikin alkhairi. Kamar yadda muka ji ga wani ya mutu a gidan giya, ga wani ya sha kayan maye ya to a hanya ya mutu. Wannan me zai ce wa Allah subhanahu wataala? Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu, mu guji waɗannan kayan maye, mu tuba zuwa ga Allah madaukin sarki, sai ga Allah ya karɓi tuban mu insha Allah, sai a saukar da albarka da dukkanin falololi a cikin al'umma baki ɗaya. Za mu takaita a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiyan mu gida da asibiti Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka yaye musu. Sannan mamatanmu daga cikin dukkanin al'umma musulmai wanda suka mutu, maza da mata, yara da manya, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna mu komo su. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa aljanna ita ce ƙarshen makomanmu. Rayuwa da muke ciki, kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, musiba da talauci da rashin tsaro da dukkanin abubuwan ki, Allah ka yaye mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka mana ɗauki bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sannan dukkan wanda suke cikin wannan harka ta shan kayan maye, Allah ka shirye su, Allah ka ganar da su, Allah ka dawo da su hanya madaidaiciya. Mu da mamaye Allah ka tsare mu da 'ya'yanmu da matanmu da dukkanin al'ummarmu baki ɗaya. Allah ka tsare mu daga wannan mummunan ɗabi'a. Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, mu yi rayuwa ingantacciya, mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zama to aljanna baki ɗaya.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.